Tsaya ka kalli yadda ni'imomi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ni'imtar da mu su a cikin rayuwa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah ya sanya muku ji. Ka tsaya ka yi nazari akan jinka, ka tsaya ka yi nazari akan ganinka, ka tsaya ka yi nazari akan hankalinka da basirarka da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maka. Yadda muke karatun nan yanzu, wani yana asibiti yana ɗaure da sarƙa, shi abin da ake buƙata a nemo hankalinsa. Yadda kake da 'ya'ya, watakil shi ma yana da 'ya'ya. Yadda kake da mata, watakil yana da mata. Yadda kake da harkokinka na rayuwa, yana da harkokin. Amma yanzu hankalinsa ya subce, ta kaima an ɗaure shi ana jinyan yayi za a yi a samu hankalin. Lokacin da mutum ya rasa hankalinsa, duk wani abu da rayuwa take buƙata shi ya subce mishi. Shi bayi da buƙatar wace irin mata yake so, shi bayi da buƙatar yanzu wani irin sutura yake so. Duk abin da ka san ɗan adam kan zaɓa wadda ba shi da hankali, shi wannan damar duka ta subce mishi. Allah ya ce na ba ku ji, na ba ku gani. Allah ya ce na ba ku hankali, zuciya wadda za ku dinga fahimtar abubuwa da ita. Allah ya ce na muku haka ne domin ku mun godiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana daga cikin ni'imomin da ya ambata mana, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn. Allah ya ce ga idan duna na baku, kowa na bashi ido biyu da zai yi kallo da shi, na bashi harshe da zai yi magana da shi. Allah ya ce na bashi labba. Ka zauna kai nazari akan dukkan ni'imomi wadda kai za ka iya riskansu, kama bar abin da ba za ka iya riskansa ba. Ka duba a rayuwar duniya, menene za ka yi wadda zai iya biyan wannan ni'ima da kake amfani da ita domin nemansa? Yanzu mutum ne da ka samu ya fara karatu tun daga firamare, ya gama, ya je secondary school ya yi, ya gama, ya je jami'a ya yi, ya je ya zama farfeso. Tun yana karatun da ƙarfin idonsa har ya dawo karatun ba zai yiwu ba sai da gilashi. To yanzu lokacin da ya gama farfeso, a yanke mishi albashin da za a bashi, a ce kowane wata za a dinga bashi miliyan miliyan, wannan miliyan ɗin zai fanshe abin da ya rasa na ganinsa? Ma'ana ɗawainiyan da ya yi da ganin har ganin ya yi rauni, wannan abin da za a dinga bashi na albashin zai biya wannan abu da ya tawaya a rayuwarsa? Ba zai yiwu ba. Ka duba lafiyarka, ka duba shekarunka. Wataƙila abin da ka ɗauka a rayuwa kafin ka kai ake baka albashin da aka baka nan, sai da ka yi ɗawainiyan shekara 30 a rayuwa ko fiye da 30 kafin yau kake karɓan abin da kake karɓa na albashi. Ka auna lokacinka da ya tafi wajen wannan neman wannan abun, ka auna rayuwarka da lafiyarka, abin da ya tafi wajen neman wannan abun, ka auna kuma abin da ka samu. Shi yasa ita rayuwa, duk abin da zai tafi a rayuwanka, ba abin da za ka fanshi idan ba addini kai da rayuwarka ba.